Jama'a assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tahir Muhammad Rasuwa. Farko ga muhimman kanun labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya isa jihar Ogun a ziyarar aiki ta yini ɗaya domin ƙaddamar da wasu ayyuka. Gwamnan jihar Borno ya buƙaci haɗin kan Majalisar Ɗinkin Duniya da abokan ci gaban ƙasa da su haɗa kai don tallafawa ƙoƙarin gwamnatin jihar na inganta rayuwar 'yan gudun hijira da aka mayar muhallinsu. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ɗage takunkumin da ta sanya wa kamfanin Twitter a ƙasar tsawon watanni 7. Matuƙan babura mai ƙafa uku wanda aka fi sani da adaidaita sahu sun janye yajin aikin da suka tafi tsawon kwanaki 2 a jihar Kano. A yau Alhamis 10 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1443 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan 1 shekara ta 2022 miladiyya. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta sanar da ɗage dakatar da ayyukan kamfanin Twitter a Najeriya. Shugaban na Hukumar Bunƙasa Fasahar Sadarwa ta ƙasa, Kashifu Inuwa Abdullahi ne ya sanar da matakin ranar Laraba a wata sanarwa da ya fitar a Abuja. Ya ce an amince da hakan ne biyo bayan wata takarda da Ministan Sadarwa, Farfesa Isa Ali Pantami ya rubuta wa Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A cewarsa, dalilin dakatarwar ya biyo bayan yadda wasu marasa kishin ƙasa ke amfani da dandalin wajen yin zagon ƙasa da ayyukan ta'addanci da kuma yaɗa labaran ƙarya, wanda hakan ke barazana ga tsaron ƙasar. Abdullahi ya ce batutuwan da suka shafi tsaron ƙasa, haɗin kai da kuma illar cin zarafin da aka yi a dandalin Twitter shi ya tilastawa gwamnatin dakatar da ayyukan Twitter don magance matsalolin. Ya ƙara da cewa tsarin warware taƙaddamar da ke tsakanin gwamnatin tarayya da Twitter ya taimaka wajen kafa harsashin samun makoma mai amfani ga juna tare da damar da ba ta da iyaka. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnatin tarayya ta buƙaci Twitter da ya cika wasu sharuɗa kafin ya dawo da ayyukansa. Wannan sharuɗan sun shafi rijista da hukumomin da ke lura da ɓangaren bayar da haraji, sarrafa abubuwa da aka hana wallafawa. Twitter ya amince ya cika dukkan sharuɗan da gwamnatin tarayya ta gindaya, sakamakon haka gwamnatin tarayya ta amince da ci gaba da amfani da shafin a ƙasar. Gwamnan jihar Borno, Babagana Umara Zulum, ya buƙaci haɗin kan Majalisar Ɗinkin Duniya don inganta rayuwar 'yan gudun hijira da aka mayar muhallinsu. Gwamnan ya yi wannan roƙon ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin sabon muƙaddashin mai kula da harkokin jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya, Matthias Schmale, a wata ziyarar ban girma da ya kai ranar Laraba a gidan gwamnati da ke Maiduguri, babban birnin jihar. Gwamnan ya gode wa Majalisar Ɗinkin Duniya kan ci gaba da tallafi da kuma shiga tsakani ga waɗanda rikicin ta'addanci ya shafa a jihar Borno. Zulum ya ƙaryata rahoton da ke cewa gwamnatin jihar Borno na tilastawa 'yan gudun hijira ficewa daga sansanin. Gwamnan ya yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran abokan hulɗa da su tallafawa manoma kusan 50,000 da ya zuwa yanzu suka koma yankunansu da kayayyakin amfanin gona. Tun da farko Schmale ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙudiri aniyar tallafawa gwamnatin tarayya da na jihohi don dogaro da kai bisa tallafin da ƙasashen da suka ci gaba ke yi domin magance giɓin jin ƙai a cikin al'umma. Ya yi alƙawarin ƙarfafa nasarorin da magabatansa Edward Kallon ya rubuta don inganta rayuwar al'ummar Arewa maso gabas da ma ƙasa baki ɗaya. Matuƙan babur mai ƙafa uku wanda aka fi sani da na adaidaita sahu sun janye yajin aikinsu da suka tafi tsawon kwanaki 2 a jihar Kano.
Janye yajin aikin ya biyo bayan wani zama da ɓangaren ƙungiyar bisa jagorancin lauyansu Barista Abba Hikima Fagge da sauran gwamnatin Kano a jiya Laraba. A jiya Laraba ne ƙungiyar Adaidaita Sahu ta jihar Kano ta janye yajin aikin da ta shiga na tsawon kwanaki 2 kamar yadda sanarwar ta zo. Ƙungiyar matuƙan baburan adaidaita sahu sun tafi yajin aikin ne a ranar Litinin ɗin da ta gabata sakamakon ƙin amincewa da suka yi da sabunta lambar baburansu kamar yadda doka ta kafa. Matuƙan sun tafi yajin aikin ne sakamakon ƙin amincewa da dokar da hukumar kula da cunkoson ababen hawa a jihar Kano Karota ta sanya musu kan sabunta rijistar lamba duk shekara a kan kuɗi ₦8,000. Tafiya yajin aikin nasu ya tilastawa mutane da dama zaman gida da kuma tafiyar ƙasa wanda da yawan ɗalibai da ma'aikata suka fuskanta a tsawon kwanakin. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku ko kuma turo da saƙonni a kan lambar waya kamar haka: 08096399266, ko kuma ku bibiyo mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka: YouTube Mujallar Matashiya da Facebook Mujallar Matashiya da Instagram Mujallar Matashiya. Za mu karɓi wannan saƙon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
Barkanmu da dawowa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya isa jihar Ogun a ziyarar aiki ta yini ɗaya domin ƙaddamar da wasu ayyuka da Gwamna Dapo Abiodun ya gudanar. Buhari ya isa jihar a safiyar yau, wanda ya samu tarba daga gwamnonin jihohin Yobe, Ekiti wanda da Osun. Tuni dai shugaban ya ƙaddamar da babbar hanyar Ijebu-Ode-Epe mai tsawon kilomita 14 wadda ta haɗa jihohin Ogun da Lagos. Buhari ya kuma ƙaddamar da titin Sagamu Interchange zuwa Abeokuta mai tsawon kilomita 42 wanda yanzu aka canza masa suna zuwa Muhammadu Buhari Expressway. Sauran ayyukan da aka shirya ƙaddamar da su sun haɗa da sabon gine-ginen gidaje mallakin gwamnatin jihar. A yayin ziyarar nasa, ana sa ran shugaban zai halarci wani taro da za a gana da masu ruwa da tsaki a jam'iyyar APC a jihar Ogun. Wata babbar kotun birnin tarayya da ke Abuja ta ƙi amincewa da buƙatar da wasu 'yan jam'iyyar APC na jihar Kano tsagin Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na a yi watsi da hukuncin da wata kotu a kan rikicin shugabancin jam'iyyar. Kotun ƙarƙashin Mai Shari'a Hamza Ƙarƙashin Mai Shari'a Hamza Mu'azu, ta kuma ƙi amince da buƙatar rushe hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi a kan rikicin. Kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukuncin ne a ranar 30 ga watan Nuwamban shekara ta 2021, kuma ta tabbatar da zaɓen shugabannin jam'iyyu na ƙananan hukumomi da mazaɓun tsagin Ahmad Haruna Zago. Kotun dai ta ƙi amincewa da matakin da na farko na 'yan majalisar da ke biyayya ga Gwamna Ganduje, wanda suke neman amincewa da zaɓen da suka yi. Har yanzu dai mutanen da suke biyayya ga ɓangaren Gwamna Abdullahi Ganduje ba su amince da wannan hukuncin da kotu ta zartar ba. Taƙaddamar shugabancin jam'iyyar ta fara ne tun bayan da aka yi zaɓen shugabancin jam'iyyar APC a Kano, wanda aka samu ɓangare guda biyu aka gudanar da zaɓen. Hukumar Yaƙi da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama wani ɗan wasan barkwanci mai suna Sunday Martins. Jami'an NDLEA sun kama Sunday Joshua Martins ne ɗan Najeriya ne tare da wasu mutane uku bisa zarginsa da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. An kama waɗanda ake zargin ranar Laraba a jihar Legas. Da yake zantawa da manema labarai a Abuja, kakakin hukumar NDLEA Femi Babafemi ya ce an kama ɗan wasan ne da wasu miyagun ƙwayoyi. Babafemi ya ce an kama Martins ne saboda an samu ƙwayoyi a gidansa, kuma za su fitar da cikakkun bayani nan ba da jimawa ba. Wani faifan bidiyo na jami'in NDLEA da ke yawo a kafafen sadarwa ya nuna yadda aka kama ɗan wasan kuma ake zargin wani ya gudu da wata jakar kayan maye. Duka-duka a nan ƙarshen labaran na yau ya zo muku, a madadin editan da ya tace ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, ni Amina Tahir Muhammad Ruskuwa nake cewa mu kasance lafiya.